Ɓari ga waɗansu daga cikin 'yan uwanmu Tijjani. Wato wannan jan hankali, kamar yadda muka faɗa, wani jan hankali ne ga wasu daga cikin 'yan uwanmu Tijjanawa, musamman kuma wanda suke jagorori ne, kuma su yi haƙuri da wannan jan hankali da za mu yi a matsayinsu na jagorori. Ana gani sun halarci wani taro da Remi Bola Tinubu ta gabatar a Kaduna na raba shinkafa da waɗansu abubuwa wa 'yan arewa. To gaskiyar magana, mu Tijjanawa mun yi matuƙar baƙin ciki ƙwarai da gaske a matsayinmu na masu kishin arewa, a matsayinmu na masu kishin musulunci, a matsayinmu na masu kishin Tijjaniya, da ganin waɗannan fuskoki a irin wannan taro, a irin wannan lokaci, a irin wannan yanayi. Duk lokacin da mutum zai je taro irin wannan, yana da kyau ya gane kuma ya fahimta cewa shi jagora ne, wakilin al'umma ne. Kar ya yi amfani da damarsa da abun da yake so ya je shi ya yi abun da zai taɓa mar mutunci tsakaninsa da jama'arsa, tsakaninsa da al'umma. Alal haƙiƙati, duk wanda ya ga waɗannan bayin Allah daga sunan mun kafe hotunansu, sai a yi haƙuri. Akwai shi Imam Mujtaba Mai Ɓarota, akwai Imam Ali Abdulrahman daga Yola, akwai kuma ɗaya daga cikin shehunanmu, Sheikh Nura Arze daga Kano, akwai kuma ɗaya daga cikin jagororinmu a matashi, Sheikh Muhammad Nasir daga Bauchi, da waɗanda dai Allah ya nuna mana fuskokinsu kenan a wannan taro. So ba laifi ba ne yin mu'amala da shugabanni ko kuma yin mu'amala da 'yan siyasa, amma yana da kyau mu a matsayinmu na almajirai da wasu daga cikin matsayin malamanmu su gane irin mu'amalar da ya kamata su yi da shugabanni, musamman irin wannan hali da ake ciki. Idan wani shugaba zai ko ya same ka a gida, ko kuma ya keɓance wani wuri wanda za ku je ku zauna ku tattauna ku gana tsakaninka da shi, wannan shine mutuncinka. Amma waɗannan shugabanni wanda kowa Allah yake wadarai da su, mu ma muna Allah wadarai da su, da irin shugabancinsu, da irin zaluntarmu da ake yi, musamman mu 'yan arewa, da irin zaluntarmu da ake musamman mu musulmi, jihohinmu ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya. Sannan haraji ya yi wa mutane yawa, muna shan mai ₦4,400. Yau ba abun da za ka taɓa a ce Allah ya albarka, sai dai Allah wadarai. Irin waɗannan jagorori bai kamata a ga malaman da ake ganin suna da mutunci suna mu'amala da su ba. Kuma waɗannan jagorori da muke jan hankalinsu, nasiha ne. Sannan na biyu, uwa uba, mu dai a matsayinmu na Tijjanawa, irin abun da aka yi mana, musamman aka yi mana akan maulanmu Khalifa Sheikh Muhammadu Sani Zaria, wallahi abun da aka yi akan Khalifa kawai, Khalifa Sheikh Muhammadu Sani Zaria, abun da wannan gwamnati ta yi mana akan Khalifa kaɗai, wallahi ya isa mu yi watsi da wannan gwamnati, mu yi Allah wadarai da ita, mu kuma roƙi Allah ya canza mana, ya kawo mana masoyanmu. Amma wannan abu da waɗannan jagorori suka yi, ba mu ji daɗi ba. Kuma wallahi in ka dubi comment, shi yake yanke hukunci. Dama jama'a su ne alƙalan mutane. Idan ka yi abu, ka jira ka ji me za a ce. Duk fa abun da ka ji ana faɗi, to ka sani shi ne hukuncinka da abun da ka aikata a cikin al'umma. Don Allah waɗannan shugabanni muna roƙonsu su dubi comment ƙarƙashin hotunan da aka yi, aka tura wa duniya, Su dubi irin comment ɗin da ake da irin maganganu, baƙaƙen maganganu, wanda ma ba su kai su yi magana ba, sun zage su, sun ci mutuncinsu. Kuma ba laifin masu zagi ba ne, a ɗan kuka ne ke jawo uwarsa jifa. To da Allah muna kira, muna roƙo, duk wani malami wanda ya rage yana da sauran mutunci, ya kamata duk abin da zai yi, ya yi taka tsantsan, ya kiyaye. Ba hana ka mu'amala da 'yan siyasa ba, amma a matsayinka na malami mai hikima, mai basira, ka gane irin yadda za ka yi mu'amala da kowane ɗan siyasa. Amma a zo za a yi taro, saboda ƙasƙanci da wulaƙanci, wai za a raba shinkafa. Shinkafa fa, shinkafa, shinkafa, za a raba shinkafa, a ga manyan malamanmu a wurin, musamman yanzu irin Sheikh Nura Arze, wanda ko ba komai girman shekaru kawai sun kai, wanda inda da akwai mashawarta, bai kamata in ta kama zuwan nema ya je da kansa ba. A tura wani matashi a madadin wakili wanda ba a san shi ba, wanda idan ya je ba za a ce jagora ne ya je ba, wakili ne kawai. Sannan sauran matasanmu irin Sheikh Muhammad Nasir, irin Sheikh Imam Mujtaba Mai Barota, irin shi Imam Abul Fati Yola, ya kamata su gane cewa suna da wani mutunci da wani daraja a idon al'umman duniya akan tafiyar nan ta ɗariƙa. Amma wallahi ba na raba ɗayan biyu, wannan abun da suka je suka yi, wallahi ya taɓa musu mutunci da yawa ba kaɗan ba. Kuma muddin za su ci gaba da yin irin wannan, to wallahi za su rasa mutuncinsu gaba ɗaya. Mutuncin nan kuma shine komai fa. Kuma babu wanda ya rage da ɗan mutunci a ƙasar nan sai malamai. Amma ya zama ‘yan uwa mu da muka ɗan rage almajirai da sauran mutunci, a je wajen rabon shinkafa ana nuna mu, har ana sulfi. Yanzu wannan wulaƙancin bai kai ba? Yanzu ko zaune gari banza ne za a je raba shinkafa ya je, don Allah bai kashe zuciyarsa ba? Me za su ba ku waɗannan mutane? Ba fa abin da za su ba ku wanda Allah bai ba ku ba. Idan ku Allah bai yi niyan su ba ku ba, za su ba ku ba. Ku rasa mutuncinku, ku faɗa da Allah, ku yi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi faɗa da Shehu Tijjani, ku yi faɗa da Shehu Ibrahim, ku yi faɗa da dukkan yan uwa ahali. Kowa ya rinka ganin ku makwaɗaita, makwaɗaita abun duniya. Wannan abun ya mana zafi. Kuma abu ne wanda kun riga kun ɗora shi a midiya, mu kuma dole ne mu fito a midiya mu yi muku nasiha. Kuma duk wani batijjani, matashi ne ko dattijo, dan Allah ya kiyaye kansa tsunduma kansa irin wannan muguwar kwamacalar siyasar da ake ciki. Muna nanatawa, ba hana ka mu'amala da ɗan siyasa ba, amma a matsayinka na malami, a matsayinka na wanda yake da basira, ya kamata ka gane ta yaya za ka mu'amalanci 'yan siyasa. Ka mu'amalanci 'yan siyasa ta hanyar da ba zai taɓa ma mutuncinka ba, ba zai taɓa ma mutuncin al'ummarka ba, ba zai taɓa ma mutuncinka na ayyukanka na ibada ba. Don haka muke kira, muke jan hankalin waɗannan, don Allah wannan an yi kuskure babba. Kuma wannan babu wani shehi daga cikin shehinanmu wanda suka gabata da wanda suke rayuwa a yau wanda ƙima wannan mutane, wai matan shugaban ƙasa ta tara mutane, wai za a raba shinkafa, shinkafa fa, wai a ga malamai a wurin, malaman da duniya take ganin su a matsayin malamai, ɗan mutuncin da ya rage duk sai an ƙarar da shi akan shinkafa. Wallahi abun nan yayi wa duk wani musulmi, kai yayi wa duk wani ɗan arewa ma mai kishin arewa, wallahi har wanda ba musulmi ba, idan ya ga waɗannan fuskoki a irin wannan wuri, wallahi abun ya mar takaici. To don Allah ku kare mutuncinku. Mutuncin nan wallahi ba abun da ya kai shi tsada. Idan fa ya riga ya kwaɓe, an ɓarar da shi, ya ɓare kenan. Kuma yanzu ma ku bi comment ɗin da ake bi a fejin da aka ɗora waɗannan hotuna, ku ga abun mamaki. Ba irin zagi da cin mutunci da ba a yi muku. To me ribar ku don kun je kun samo wani abu, amma mutuncinku ya zube, ba a ganin ku da kima? To abun da kuka samo amfanin me ya muku? To don Allah muna kira, don Allah nan gaba a kiyaye. Wannan kan dai ya riga ya faru, amma nan gaba don Allah a kiyaye. Mu'amala da 'yan siyasa ba haramun ba ne, amma a gane yadda za a yi mu'amalance su. Kar su rinka ɗauko mu suna sa mu a midiya, suna tallata mu a duniya, a ce shek wane da shek wane ma ai sun je.
Wallahi ba zai saya muku rigar mutunci ba. Kuma yadda ake jin baƙin cikin tafiyar gwamnatin nan, wallahi ku ba ku isa ku fahimtar da mutane cewa gwamnatin nan tana yin abun da ya dace saboda iya wa'azinku ko kuma saboda iya jan hankalinku mutane su saurare ku ba. Wallahi ba mai sauraron ku. Kawai mutuncinku ne ya taɓu. Ku bi comment ɗin ya ishe ku. Mu wallahi muna wannan nasiha ne saboda baƙin cikin abun da ya same mu na ganin ku a wannan wuri. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ƙwaci imaninmu. Allah ka wanke zukatanmu, ka cire mana ɗama'u, ka cire mana khaufu, ka cire mana shuhu, ka cire mana zannu. Allah kai mana yaƙini da kai a cikin zukatanmu. Alfarman manzan Allah, alfarman Shehu Tijjani, alfarman Shehu Ibrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.